Littafin Rufaffiyar Zuciya, kashi na 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lallai sai na gwada wa Alhaji Sambo shi ƙaramin macuci ne. Hayati, ki yafe min, na gane komai akan wannan maganin da na daɗe ina ganin laifinki ne. Umma, za ku gane Don ba shi da sabo idan aka ci amanar shi. To ai kenan, duka duka ina ga wanda ya gabata nan muka dakata. Na gode sosai. Yanzu za mu wuce cikin littafin namu kai tsaye domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode, ni na kuɗan Bello. Kama hannun Kausar ya yi suka fito falo. Tsayawa ya yi yana kallon yadda Abdulkarim ya yi kwance a kan cinyar Momi. Kallon fuskar ta ya yi, wani irin yaji ya ji zuciyar shi dan ya hangi muguwar damuwa sosai akan fuskar Momi. Cikin sauri ya nufi wurin Momi, hannu Abdulkarim ya jawo har sai da Abdulkarim ya razana. Miƙar da shi ya yi tsaye, zama ya yi kusa da Momi, ya kwantar da kanshi kan cinyar Momi. Cikin rawar murya ya ce, "Abdulkarim, yau ne nake da wannan kwanciyar, ba kai ba, dan na fi ka yin missing ɗinta." Ya ƙarashe faɗin haka da sakin murmushi. Daga ɗaga kanshi ya yi ya kalli fuskar Momi, ya sakar mata murmushi cikin matuƙar farin ciki da tsananin soyayya. Momi ta rungume shi sosai, hawaye ta ji sun fara sakowa daga idanunta. Cikin kuka Momi ta shiga roƙon Don akan ya yafe mata. Tashi yayi ya sa hannun shi ya rufe bakinta yana girgiza mata kai. Shi ma kukan ya fara yi, sannan ya ce, "A'a Momi, ba na son ganin wannan hawayen, ki bar kuka, ga Afan ɗinki ya dawo gare ki. Ki yafe min Momi, ni kam na yafe miki Momi. A yau na tashi daga mai rufaffiyar zuciya Momi." Sake rungume shi Momi ta ce, "Son, ni ce mai rufaffiyar zuciya ba kai ba, dan na zaɓi dukiya akan gudan jini na, na zaɓi abin duniya akan ɗan da na haifa. Na manta da cewa dukiya za ta iya rabuwa da ni, amma ɗana ba zai iya bari na ba. Yau gashi dukiyar ta gudu, amma ɗana ya dawo gare ni. Godiya ga Allah da ya sa zan sake ganin ka kafin na bar duniya. Ina so ka hukunta Alhaji Sambo, sannan ka sanar da shi yadda yake zaton cewa Abdulkarim ɗansa ne, to ba haka ba ne." Shigowar Ammi wadda ta iso babu jimawa ya sa Momi yin shiru. Fuska a sake Momi ta shigo cikin sakin fuska. Kausar da Amira suka tarbe ta. Murmushi Momi ta yi ta ce, "Wai Hajiya Bilkisu nike gani haka? Lalle mutan Sudan, sannu da zuwa." Murmushi ta yi sannan ta zauna. Tashi Don ya yi suka gaisa. Wani irin ɓacin rai ya ji da ganin Ammi. Tashi ya yi ma Kausar nuni da ido alamar ta biyo shi, sannan ya shiga cikin bedroom ɗin shi. Shi ma Abdulkarim miƙewa ya nufi hanyar fita. Ɗan tsayawa ya ce, "Amira, zo ki haɗa ma Momi lunch, ki bar Anti Kausar ta huta." Daga haka ya fita. Tashi Amira ta yi cikin sanyin jiki, cikin zuciyarta ta ce, "Lallai wai ƙaramin yaron nan shine mijina, na shiga uku ni Salima." Bayan duk sun fita, Ammi ta dubi Momi sosai ta ce, "Gaskiya Hajiya Aisha baki da kirki, ko irin ziyara na ma babu, shi yasa yara ba su gane ki ba. Gaskiya bana jin daɗin abin da Saratu ta yi miki ba. Rashin sanin ke ɗin wace ce ya sa haka. Na sanar da ita komai, don Allah ki yi haƙuri." Murmushi Hajiya Aisha ta yi ta ce, "Ai babu komai, amma ya kamata ta san duk wani ɗan adam ba abun wulaƙantawa ba ne, saboda baka san rayuwa ba. Babu komai, ya wuce." Ajiyar zuciya Ammi ta sauke ta ce, "Haka ne, insha Allah zan kiyaye. To ya jikin Siyama?" Da sauri Ammi ta ce, "Alhamdulillah, ya yi sauƙi sosai." Kafin ta rufe baki Aiman ya shigo a rikice ya ce, "Ammi, Siyama ta sake suma, jini ya na ta zuba mata sosai, amma Umma ta ɗauke ta sun tafi asibiti da Jabir. Shi ne na ce na sanar da ke." Cikin sauri Ammi ta miƙe ta kama Momi a ruɗe. Ta miƙe ɗaukar wayar ta yi ta kira nambar Kausar. Cikin wani yanayi Kausar ta sa hannu ta ɗauko wayar, dan Don duk ya kashe mata jiki. Ganin nambar Momi ya sa saurin ta yi sauri ta yi a zaune ta sassaita nutsuwanta, sannan Ta ɗaga ki taima son Siyama jiki yaƙi, ta faɗi, asibiti aka kai ta yanzu haka ma. Ko da Don ya ji haka, sake rungumar Kausar ya yi cikin jikin shi ya matse ta. Kausar ta ce, "Haba sweetie, ka tashi mu je ko dan Momi." Kallon ta Don ya ce, "Zan je dan Momi, kuma dan na nuna musu ni ba a cin amana ta na bari." Tashi yayi ya shiga toilet, ita ma kuma ta fito. Ganin su Momi ya sa ta jin kunya sosai. Jin kunyar ta ce, "Gashi nan fitowa." Cikin bedroom ɗin ta ta shiga, a gaggauce ta shirya ta fito. Su Abdulkarim ta tadda a falo da su Momi. Shi ko Don bai fito ba har yanzu. Kiran wayar shi Kausar ta yi, sannan ya fito fuska a tamke ya ce, "Wani hospital ne aka kai ta?" Aiman ya bashi amsa. Kallon Momi ya ce, "Momi, ku yi zaman ku, za mu je ni da Abdulkarim da Kausar." Girgiza kai Momi ta yi ta ce, "Ya kamata mu je." Jinjina kai ya yi, sannan ya nufi hanyar fita. Su ma fita suka yi. A hankali Momi ta yi ƙwafa. Cikin zuciya ta ce, "Wallahi duk sai na baku mamaki." Mota uku suka fita da ita. Suna isa hospital suka shiga. Jabir yana ganin su ya musu jagora zuwa bedroom ɗin da Siyama take kwance. Hannu ta sanya da drip tana bacci. Umma na gefenta tana faɗi, tana faman sharar hawaye ƙarya. Cikin nuna damuwa Ammi ta ce, "Haba Saratu, me na kuka kuma? Allah zai ba ta lafiya insha Allah." Sake fashewa da kuka Umma ta ce, "Dole na yi kuka anti, cikin jikin Siyama ya zube. Ina tunanin yadda Siyama za ta ji idan ta farka, dan duk duniya babu abin da take so kamar wannan cikin, gashi yanzu babu." Cikin mamaki, cikin tanke fuska Don ya ce, "Kamar ya Umma, kina nufin cikin jikin Siyama babu?" Sake fashewa da kuka Umma ta ce, "Babu afan, dan har dokta ya yi mata wankin ciki." Wani irin murmushi Don ya yi, cikin zuciya ya ce, "Yau za ku sa mamaki." Zaro ido ya ce, "An yi mata wankin ciki? Da izinin wa?" Tab, Umma cewa ta yi zaki cewa zaki an zo mata da ciki. Lalle Siyama, kai Jabir, kai na ofis ɗin dokta. Ganin yana neman ya masa wasa ya sa Don daka masa wani irin tsawa. Jabir zabura ya fita yana kai shi, ko sallama bai yi ba ya shiga. Cikin zabura dokta ya tamke, oh sorry, ta miƙe. "Lafiya Don, ko sallama babu?" Murmushi ya dafa hannunsa akan tebur ɗin duka biyu ya ce, "Wa ya sa hannu akan fefa aka yi ma Siyama wankin ciki?" Razana dokta ta yi sosai ta ce, "Ai emergency aka kawo ta, shi yasa aka yi, kuma na gani ce nake duba ta, shi yasa." Jinjina kai Don ya yi ya sake cewa, "Kenan babu wanda ya sa hannu? Na ga duk abin da ya shafi irin wannan sai shaƙiƙin mutum ya sa hannu, ko kuma amma ba kwa yin haka ne? To ma ta ya kika tabbatar cikin jikinta ya lalace? Gaskiya kin da min da cikin matata. Kin san yadda nake son wannan bebin kuwa? Don haka ba zan taɓa yarda ba, dole na yi shari'a da ke. Don haka you are under arrest." Zaro ido dokta ta yi cikin matuƙar firgita. Shi ko Jabir ja da baya fara yi. Wayar shi Don ya ciro, ya kira security ɗin shi da suke waje, ya ba su umarnin shigowa. To ai kenan. Sannan masoya Ɗan Bello, kar ku manta, kamar nan gaya muku, mun buɗe shago a Anguwar Maƙera yanzu haka. In Allah ya kai mu, ina jiran ku. Na gode, sai na kalle ku. Cikin ina dokta ta ce, "Haba Don, wace irin magana ce wannan? Hajiya Saratu ta bani daman yi ma Siyama duk wani abin da ya kamata. Ka tambaye ta ka ji mana." Wani irin murmushi Don ya ja kujera ya zauna, har dube ta sosai ya ce, "Hajiya Saratu ita ke auren Siyama? Ni ban ba ta damar kawo min mata asibiti ba, don haka babu ruwana da duk abin da ta sake. Ni ke zan tuhuma, amma afuwa ɗaya, ku nemo min bebi na, don na san dole sai an ga cikin kimanin wata 4 kenan ko?" Kafin sake cewa komai, Umma ta shigo cikin ofis. Ganin Umma ya sa Dakta saurin cewa, "Yauwa Hajiya Saratu, ki ma Don bayanin komai akan zubar cikin Siyama, don lamarin yana neman saka ni cikin masifar da zan rasa aiki na." Cikin lallashi Umma ta ce, "Don Afan, na san akwai damuwa a tare da kai saboda ka saka rai akan cikin Siyama, to amma ka yi haƙuri, ya zama dole, kuma ai ga Kausar nan tana da ciki ko? Don Allah ka kwantar da hankalinka, kaga idan Siyama ta farka ta ganga cikin wannan yanayi, za ta kuma shiga wani matsanancin damuwa." Miƙewa Don ya yi, sakar ma Umma murmushi wanda ya sa zuciyarta razana. Hanyar fita ya yi, sai da ya kai bakin ƙofar ya tsaya ya ce, "Idan aka nuna min baby na nan da 10 minutes zan manta da komai, amma idan ba haka ba sai na sa duk wanda yake da hannu a kan zubar cikin Siyama nadamar rayuwar shi na har abada." Kasa magana Umma ta yi, sai bin bayan shi take yi da kallo. Wata irin faɗuwar gaba Umma ta ji dalilin wata irin tsawa da Dokta ta yi mata. "Hajiya Saratu, ashe kin san Don ba shi da mutunci akan lamarin shi, shine kika bari na sa kaina cikin masifa? To wallahi idan kika yi min sanadiyan aiki na, sai na jaza miki gagarumin matsala a cikin rayuwarki wallahi." A fusace Umma ta nuna Dokta da yatsa ta ce, "Sauraren ki ji, kar ki raina min wayo. Kina daka min tsawa lokacin da nake baki kuɗaɗe na, ai baki ce na saki a cikin masifa ba sai yanzu. Don haka ki saurara mu nemi mafita, idan kuma ba haka ba dukkanmu mu shiga cikin masifa wallahi, na gaya miki kenan tun wuri." Cikin haka ya sa Dakta komawa ta zauna, cire tabaran idanunta ta yi, ta share zufar saman fuskanta. Shiru na tsayin lokaci sannan Hajiya Saratu ta ce, "Mafita ɗaya ce, ai mahaifiyar shi tana nan cikin asibitin nan, zo mu je." Tare suka nufi room ɗin da Siyama take. Ganin Don da Abdulkarim ba sa ciki ya sa Umma sauke ajiyar zuciya. Zama ta yi kusa da Momi a kunyace don ba ta manta da irin cin mutuncin da ta yi mata ba. Ta ce, "Hajiya Aisha, don Allah ki fahimtar da Don, don yana son tara mana jama'a cikin wannan asibitin ɗin akan zubewan cikin Siyama. Ya ce bai yarda ba sai an nuna mai baby tukunna, idan ba haka ba zai kulle dakta." Girgiza kai Momi ta yi sannan ta ce, "Idan banda ku da abinku, ai sai ku nuna mishi ku huta, tunda shi cikin ba ɗan wata 2 ba ne, balle a ce ai jini ne kawai. Aiko wata 3 ne, aiko da wata 3 ne za a ga gudan shi, balle wata 4. Nuna mishi kawai a wuce gundin, ko ba haka dakta?" Wai kai, ana yin ta kenan. Dakewa dokta ta yi, "A gaskiya Hajiya, lokacin da aka kawo Siyama, bebin jikinta ya riga da ya faɗi tun kamin su zo asibiti, don haka sai dai ku duba a can gidan ba dai a nan ba." Jinjina kai Momi ta yi sannan ta ce, "Babu komai, bari ya shigo." Kuka Ammi ta sake tana faɗin, "Wannan wani irin abu ne haka? Ku bar yarinya da damuwar da take ciki mana. Hajiya Aisha, don Allah ki sa Afan ya bar wannan maganar. Sai ka ce wadda aka ce ta haihu babu rai da za a tada hankali akan barin cikin wata 4. Haba, sai ka ce babu yarda. Rashin yarda ya sa ni ke son ganin bebi na, ko da ko idan na gansa zuciyata za ta buga, dole sai na gan shi. Idan kuma ba haka ba na ɗauki mataki akan abin," cewar Don da ya shigo yanzu. "Kai son, me haka?" Momi ta faɗa tare da kamo hannun shi. Sumar kanshi ta shafa ta ce, "Haba son, na san ƙarfin zuciyarka akan komai. Ka rayu tsayin shekaru cikin ƙarfin zuciya ba tare da jin daɗin rayuwa ba. Ka cinye wancan jarabawan, sai akan wannan zaka gaza? Haba son, kar ka manta mahaifinka ya barka kuma ka haƙura, sai wannan da ko ƙamshin duniya bai ji ba. Ina baka haƙuri a matsayina na mahaifiyarka da ka haƙura. Allah ya karɓi cikin jikin Siyama, amma ya bar maka na Kausar. Wannan ba ni'ima ba ce? Haba son." Murmushi Don ya ce, "Momi, babbar ni'ima ce samun Kausar. Momi, babbar ni'ima ce samun Kausar.
Kawai a matsayin matata, amma ita Siyama su Umma sun ƙi bari na ga ribar zaɓin mahaifina. Momi, dama babu ciki a jikin Siyama, plan suka shirya, sun manta cewa shi Allah ba a yi mai haka. Sun yi haka don na wulaƙanta Kausar, sun shirya komai son ransu, sun sa na yi ma Kausar abin da ba daidai ba. Sai gashi ita da ta dogara ga Allah, Allah ya isar mata. Ita da ba ta son haihuwa har suka shirya zamana a gurin Siyama har na tsawon wata 3, amma ashe sun makara, Allah ya nuna musu iyakarsu. Cikin borin kunya Umma ta shiga cewa, wannan wani irin abu ne, sabida kana neman zautuwa akan zubewar cikin shikenan kake faɗin irin wannan maganganu haka? Murmushi Don ya ce, to tun da zautuwa na yi, bari na gani ko cikin zautuwa na ga duk wannan. Kuka Siyama ta sake sosai, ta rungumi Amminta sosai tana faɗin, Ammi dan Allah ki taimake ni. Cikin sauri Ammi ta rufe mata baki dan tana jin tsoron kar ta yi wani furuci da ba daidai ba, dan ta lura a rikice take. Wayar shi Don ya ciro wannan bidiyon ya kunna musu. Tun kafin ya kai ƙarshe dokta ta zube gwiwoyinta a ƙasa tana roƙon Don yafiya. Ita kuwa Umma zaro ido kawai take yi, sai wata irin zufa da yake zubo mata. Gaba ɗaya ta yi cakwab da zufa. Siyama kuma suma ta sake saboda matuƙar razana. Jinjina kai Momi ta yi cikin mamaki, ita ko Ammi faɗa ta shiga yi masu Hajiya Saratu waɗanda yake nuna cewa bata san komai ba. Cikin wata irin murya da matuƙar al'ajabi Momi ta ce, son bar su, Allah ya yi musu hukunci da kanshi, wannan ya ishe su ishara idan suna da hankali. Sannan kar ka saki Siyama ko don mahaifinka da darajar jini da darajar da kuke na jini ɗaya. Murmushi Don ya ce, shikenan Momi, zo mu koma gida, na san kina matuƙar son hutu. Hannun Kausar ya kama ya kalli Abdulkarim ya ce, Abdul, ɗumbin kuɗin da aka ce ka ɗauka na marayu suna wajen Umma, ta adana su. Daga haka ya fita, hannun shi riƙe da na Kausar. Ita ma Momi fita ta yi, haka Abdulkarim. Cikin sauri Amira ta riƙo hannun Abdulkarim, kallon ta yayi ya tamke fuska. Sakin hannun nashi ta yi cikin sanyin jiki. Bayan fitar su Hajiya Saratu ta buga ƙirji ta ce, na shiga uku, duk ya aka ya san komai. Tsaki Ammi ta yi ta ce, ai ban san ke sha-sha-sha ba ce sai yau. Kin kasa aiwatar da komai, amma tun da na zo yanzu ni zan yi komai, sai na raba Kausar da duniyar baki ɗaya. Wallahi ban zauna da kishiya ba, don haka ita ma ‘'yata ba za ta zauna da ita ba. Sannan sai na sa Siyama ta mallaki Don da duk wata dukiyar shi, sai na sa ya rabu da kowa nashi, musamman wannan shegen ƙanin nashi Abdulkarim. Jin haka ya sa Umma yin matuƙar farin ciki. Ita ko dokta da ta fita tun bayan fitar su Don, godiya take yi wa Allah da yawa alƙawarin ba za ta sake aikata irin wannan aikin banzan ba. Bayan su Don sun isa gida, suna zaune a falon tsakiya. Mami ta dubi Don ta ce, son, akwai wani abu muhimmi a cikin wancan gidan da Alhaji Sambo ya sayar. Wani faifayen CD ne wanda yake ɗauke da fuskokin wanda suka kashe mahaifinka. Na ba ma Alhaji Sambo ɗaya akan ya kai wa jami'an tsaro, amma ya ce min ya faɗi. Da har zan ba shi ɗayan sai kuma na fasa. Yana cikin wannan ɓoyayyen ɗakin na mahaifinka. Na san duk da wasu na cikin gidan yanzu ba za su gane inda ɗakin yake ba. Zumbur Don ya miƙe, hannun shi na dama ya dunƙule ya kai ma na hagu naushi, ya ce, abin da na daɗe ina nema kenan, yau na samu. Wallahi duk wanda yake da hannu akan kashe mahaifina, to wallahi ba zan raga mishi ba. Saurin fita Don ya yi, ganin wucewar wani cikin sauri ya sa Don saurin kiran Abdulkarim, maza ka duba min CCTV kyamara ɗin gidan nan, lallai akwai wanda ya ji abin da muka tattauna yanzu. Yi sauri mu je kafin maganar ta fita. Ɗaya daga cikin yaran Alhaji Sambo ne ya ji wannan maganar, tun kafin ya sauka ya kira wayar Alhaji Sambo ya sanar da shi komai. Cikin sauri suka duba, sun koyi sa'a ganin shi security ɗin cikin gidan.
Don ya kira ya ba su umarnin kar su bar kowa ya fita. Fitowa Don da Abdulkarim suka yi cikin zafin rai, Don ya ba da damar a fito da kowa da kowane ma'aikaci na cikin gidan. Haka kuwa aka yi. Cikin lokaci kaɗan kowa ya bayyana. Marasa gaskiya zuciyoyinsu cike da fargaba, su kuma sauran suna murna dan sun yi zaton irin kyautar da ya saba yi musu ne. Cikin matuƙar zafin rai Don ya shaƙo wuyan wannan mutumin, wani irin naushi ya sakar mishi wanda ya sa shi bajewa a ƙasa. Ganin haka security suka yi saurin tasowa tun kafin Don ya ba su umarni, suka fara dukan shi tun yana ihu har ihun ya gagara. Ganin haka Don ya dakatar da su. Ta kenan duka duka ɗan Bello, a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma masoya ɗan Bello, mun buɗe shagonmu a anguwan Makera na Tura Nobel. To sai na kalle ku, na gode sosai. Kuna zuwa da ku same ni a Makera ƙarami, Makera ƙarami, mutum biyu. Na gode sosai. Ina nufin mutum biyu, mutum biyu, Makera ƙarami. Akwai shagon mu a gun ɗin mun buɗe. Na gode sosai.